Wai shin tsakanin Nazifi Asnanic da kuma Ali Jita wane ne ya fi kuɗi? Ku biyo mu tun da farko wannan bidiyon har ƙarshe domin samun amsar wannan tambaya. Amma kafin shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta idan ne farkon zuwa kana tashar ta mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sa da ke da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Ali Jita da Nazifi Asnanic shahararrun mawaƙa ne wanda aka jima ana fafata da su a masana'antar Kannywood. Kuma har ila yau dai ana ci gaba da fafatawa da su a cikin masana'antar Kannywood duk da sun safa shekaru masu tsawo a cikin masana'antar. Kuma Nazifi Asnanic da kuma Ali Jita manyan abokanai ne ƙwarai da gaske a masana'antar Kano, kasantuwar harkar su ɗaya kuma duka a cikin masana'antar suke, kuma dukansu mawaƙa ne. To ba ta ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, sai ku kasance tare da mu har ƙarshe. Kamar yadda kowa ya sani, harkar waƙa ana matuƙar samun kuɗi ƙwarai da gaske, inda za mu fara daga na biyu, ƙarshe kuma za mu ƙarƙare a mawaƙi na ɗaya, wato wanda ya fi kuɗi kenan. Da farko za mu fara da fitaccen jarumi, ko kuma in ce fitaccen mawaƙi kuma mai ba da kuma mai shirya fina-finai, wato Nazifi Asnanic. To Nazifi Asnanic cikakken sunanta shine Nazifi Abdulsalam Yusuf, wanda aka fi sani da Nazifi Asnanic. An haifi Nazifi Asnanic ne a ranar 2 ga watan Fabrairu na shekara ta 1982, wato 1982 kenan, a jihar Kano. Sannan mawaƙin ya yi karatunsa na firamare, inda kuma sakandare ya Rumfa Kwaleji, wadda sananniyar makaranta ce a jihar Kano. Nazifi Asnanic, kamar da na gaya muku, cikakken sunansa shine Nazifi Abdulsalam Yusuf, wanda aka fi sani da Nazifi Asnanic, mawaƙi ne kuma marubuci kuma furodusa, wato mai shirya fina-finai a masana'antar Kano, wanda fim ɗin Labari Na shine ya shirya shi. Wanda yana daga cikin mawaƙa da suka daɗe suna ba da gudunmawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Kamar da Nazifi Asnanic ya faɗa, mawaƙi Nazifi Asnanic ya fara harkar waƙa ne a farkon shekara ta 2000, wato 2000 kenan. Mawaƙin, wanda masoyansa ke kiransa da mai muryar zinare, ya fara sakin faifan album ɗin waƙarsa a shekara ta 2002 mai ɗauke da waƙoƙi 10 a ciki, har da Dawo Dawo da Sai Wata Rana. Baya ga ƙidaya waƙoƙi, Nazifi Asnanic yana daga cikin masu shirya fim da kuma ba da umarnin a fina-finai a masana'antar Kano. Mawaƙin ya kasance shine fim ɗin Rai da Buri, Shu'uma da dai sauransu. Nazifi Asnanic ya shirya fina-finai kamar irin su Almajira wanda aka yi a shekara ta 2008, Jamila da Jamilu a shekara ta 2009, Gadu ga Haske da Miji da Mata a shekara ta 2010, Rai da Buri da Muradi a shekara ta 2011 da dai sauran fina-finai da Nazifi Asnanic ya yi. A yanzu haka akwai wata waƙa Nazifi Asnanic mai suna Halitta wadda take tashe, wadda ita ce waƙa ta takwas a cikin waƙoƙin da suka yi shurara kuma suka shahara a wannan shekarar ta fita ta shekara ta 2022, wanda tabbas haka yake kuma nuna cewa tasirin Nazifi Asnanic har yanzu bai dakushe ba. Kuma ita kanta wani waƙa ta Halitta ta kuma janyo mai masoya ƙwarai da gaske, duk da yana da ɗimbin masoya miliyoyi masu tarin yawa. To yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa ga ɓangaren dukiyar wato Nazifi Asnanic. Nazifi Asnanic ya kasance kowa ya sani dai a harkar waƙa ana samun kuɗi, kuma ya kasance yana shirya fina-finai, sannan kuma yana karɓar tallace-tallace, sannan kuma ambasada ne na kamfanonuwa da dama, sannan kuma da waƙoƙin aka kira shi gidan biki, suna, dinner party, birthday da dai sauransu. Da bincike ya tabbatar mana cewa adadin dukiyar Nazifi Asnanic a shekara ta 2021 ya kai kimanin dala miliyan 1, inda a wannan shekara da muke ciki ta 2024, amma za mu yi lissafin a shekara ta 2023, inda aka kiyasta dukiyar tashi ta kai kimanin dala miliyan 5, wanda tabbas wannan kuɗi ne masu matuƙar nauyi. To ba ta ɓata lokaci ba, kai tsaye sai zuwa ga mawaƙi na biyu, wato Ali Jita.
Ali Jita shi ma fitaccen mawaƙi ne wanda ake wa laƙabi da zakin waƙa. To Ali Jita dai cikakken sunansa shine Ali Isa Jibrin, wanda aka fi sani da Ali Jita ko kuma in ce Ali Isa Jita ko kuma Ali Jita zakin waƙa. An haifi Ali Jita ne a shekara ta 1983 a watan Yuli na ranar 15 ga shekarar a jihar Kano cikin unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Mawaƙin ya tashi a Shagari Kwatas a ƙaramar hukumar Kumbotso a garin Gyaɗi-Gyaɗi, a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi kenan. Daga bisani kuma ya koma Lagos saboda canjin wajen kasuwanci da mahaifinsa ya yi. Bayan nan kuma suka sake komawa Abuja. Sunan mahaifinsa Alhaji Salisu Jibrin Kibiya, wanda ya kasance mahauci ne, kuma mahaifiyarsa ita ana mata laƙabi ko ce sunanta Hajiya Ummul Kaini. Ali Jita shi ma kamar yadda ya bayyana, Ali Jita ya fara harkar waƙa tun yana ɗan shekara 16 lokacin yana makarantar Islamiyya a jihar Lagos. Ya fara yin waƙa a lokacin yana makarantar kwaleji a Kano, amma a wancan lokacin yakan taɓa waƙar ce kaɗan-kaɗan, hakan ya sa ya ci gaba da waƙa har zuwa inda ya kai mataki a yanzu. Ali Jita ya kasance mutum ne mai sauƙin kai kuma mai sassanyar murya, wanda muryarsa tabbas tana sa mutane wa murmushi idan suna jin waƙoƙinsa. Ali Jita ya kasance na 'ya'ya guda biyar, inda kamar da wata hirar aka yi da shi ya faɗa. To Ali Jita da yawancin waƙoƙinsa ana saka su a masana'antar fim ta Kannywood, amma wasu daga cikin album ɗinsa shi kuma yake siyar da su ne a wajen Kannywood. Ya sha yin waƙa tare da shahararren mawaƙi Nazifi Asnanic da kuma Fati Nijar a matsayin abokan arziki. Har wa yau shahararren mawaƙin ya yi waƙa tare da Nazir M. Ahmad mai suna Mama, sannan ya yi waƙa tare da Umar M. Sharif mai suna Kano a shekara ta 2018. Mawaƙin ya yi waƙa tare da mawaƙa da yawa na arewacin Najeriya da kuma kudancin ƙasar. Wani su ne jerin kaɗan daga cikin waƙoƙin da ya daga ciki akwai Tambura, Mai Waƙa, Uwar Gida, Rayuwa, Wayyo Allah Mamana, wadda wani waƙa kusan kowa ya san shi da ita, sannan da kuma Indo Indo da kuma Love wadda ake cewa duba rana da wata suna da haske gimbiya ta seke da dai sauransu. To Ali Jita kamar da duk wanda yake bibiyarsa a shafukan shi na sada zumunta zai ga ana yawan gayyata shi gidajen bukukuwa, inda tabbas Ali Jita yana matuƙar samun kuɗi na wannan ɓangare. Sannan kuma Ali Jita ya kasance ambassador ne na kamfanin wata taliya ko kuma in ce spaghetti mai suna Crown, wadda taliya ce wadda ta shahara, wanda Ali Jita ya jima a matsayin ambassador na wannan kamfani shi da fitaccen jaruma wato jaruma Halima Atete. To bincike ya tabbatar mana cewa jimillar dukiyar Ali Isa Jita a shekarar 2023 ya kai kimanin dalar Amurka miliyan 9.5, wanda tabbas wannan kuɗi ne masu matuƙar nauyi, kuma ga duk wanda suke bibiya Ali Jita ɗin za su ga tabbas wannan ba abin mamaki ba ne ya mallaki wannan dukiyar, duba da yanayin yadda yake sararawa, domin ko irin World Cup da ake ko kuma manyan match da ake yi na manyan club da duniya irin su Madrid, a Manchester, Barcelona da dai sauransu, Ali Jita yakan je domin ya gane wa idansa, wanda mabiyansa sun san haka. Sannan kuma ya kasance yana yawon ƙasashe da dama, inda a kwanakin baya ma, ko a shekarar 2022, ya ɗauki nauyin mawaƙan masana'antar Kannywood, inda shine shugaban wata ƙungiya mai suna Murya Ɗaya, inda ya ɗauki nauyinsu sun tafi har London, suka je Dubai, Qatar, suka ɗan yawata duniya, inda Ali Jita shine ya ɗauki wannan nauyin wannan tafiye-tafiye da suke. To ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku a wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.